Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon Freedom muryar jama'a ki gabatar da Inda Ranka. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa gwanin na iya shine a rana, gwanin ban iya ba yana inuwa abinsa. Wani matashi ya fashe da kuka a gaban alkali bayan da aka zayyano tuhumar da ake masa na lakaɗawa maƙociyarsu dukan kawuka. Yayin da gwamnatin Kano ta ƙwace filin makarantar Legal da aka kwashe aka yanka fulotai ta kuma danka wa makarantar, mamallaka filayen jikin fadila da aka shafa wajen fenti sun koka bisa yadda suka ce sun sha wuya kafin mallakar waɗannan filaye da aka shafa wajen fenti. Sabbin sarakunan yanka masu daraja ta biyu da aka naɗa masarautun Kano sun kai gaisuwar cappa da mubaya'a ga sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu. Shi kuwa shahararren attajirin nan mafi ƙarfin arziki a nahiyar Afirka Alhaji Aliko Dangote ya sha alwashin cewar matuƙar aka sakarwa matatar man Samara matsalar mai a ƙasar nan za ta zama tarihi. Kaɗan kenan daga cikin ƙunshin Inda Ranka na wannan lokaci. Sai ku gyara zama domin jin cikakken abin da shirin ya ƙunsa, wanda muke fatan ƙarƙare shi da wasiƙar mu ta kaico. Ku dakace mu. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Nasir Salisu Zango ne ke farin cikin sake saduwa da ku a cikin shirin Inda Ranka, wanda 'yan Hausa ke cewar kasha kallo. Shahararren attajirin nan ɗan asalin Kano da Allah ya wa arziki fiye da kowa a nahiyar Afirka, Alhaji Aliko Dangote ya bayyana cewar yanzu kam abin da 'yan Najeriya suka yi ta tsammani ya tabbata. Domin kuwa katafariyar matatar man nan tasa gingimemiya guda daga cikin mafiya girma da tsari a duniya ta tabbata. Alhaji Aliko Dangote wanda ya shafe sa'o'i 11 yana zagayawa da 'yan jaridu da masana da masu fashin baƙi fiye da 100 zuwa matatar. Ya bayyana cewar komai ya kammala tamad bihamdihi, kuma yana da tabbacin cewar nan da ƙarshen watan nan matuƙar aiki ya kankama, to la shakka fihi wannan gingimarin matatar mai ta zamani za ta shayar da ƙasar nan man da take buƙata har ma a samu ragowar da za a sayar a ƙasashen waje. Don haka yake cewar matsalar man fetur za ta zama tarihi a ƙasar nan. Matata ce dai katafariya wacce aka yanki gari guda aka ƙera ta, can ciki kuma ta yi iyaka da tekun Atlantika. A nan ne aka yi wata tashar jiragen ruwa daga buhu sai tukunya. Haka kuma gefe guda wani gabjejen kamfani ne shi ma nahiya guda, inda a nan ne ake sarrafa takin zamani wanda shi tuni aikinsa ma ya yi nisa. Alhaji Aliko Dangote ya shaida mana cewar ana fitar da takin nasa domin sayarwa a ƙasashen Argentina da Brazil da Colombia da sauransu. Amma a yanzu saboda kasancewar damuna ce ya dakatar da fitar da takin zuwa ƙasashen waje har sai ya gama wadata gida Najeriya. Da yake amsa tambayoyi kan farin cikinsa dangane da wannan nasara da Allah ya bashi, Alhaji Aliko Dangote ya ce alhamdulillahi, godiya ta tabbata ga Allah wahdahu la sharika lahu.
Farko dai na yin godiya ga Ubangiji Allah wa ta'ala cewar abin nan dai mun samu mun gama shi, kuma zai tabbatar da cewa duk wannan wahalun mai da ake yi da sauransu a ƙasar nan insha Allah zai zama tarihi. Wannan abun kamar da ka gani ba wai mun yi ne domin kanmu, mun yi ne domin ƙasar mu. To kuma insha Allah kowa zai samu sauƙi, especially na aikin diesel. In ka duba lokacin da muka soma diesel 1,700, amma yanzu diesel na tabbata ko a arewa baya wuce 1,200.
Da yawan mutane da suka halarci wannan rangadi sun yi mamakin yadda wannan bawan Allah ya dage wajen kafa wannan matata duk kuwa da ƙalubale da yake fuskanta. A nan ne yake cewar ai shi burinsa a duniya shine ya zama mai arziki ba mai kuɗi ba. Ya ce mai kuɗi shine ke ɓoye kuɗin a gida ya ringa ci shi da iyalansa. Shi kuwa mai arziki shine ke fito da kuɗin ya baza su kowa ya zo ya amfana. Babu mamaki wannan ne ya sa shi tashi daga ɗan kasuwa zuwa mai masana'antu. A Najeriya dai bayan gwamnatin tarayya babu mai ɗaukar ma'aikata kamar Alhaji Dangote, duk kuwa da kutungwila da yake fuskanta daga magauta, kuma tsarin ɗaukar ma'aikatansa ya shafi dukkanin ƙabilun ƙasar nan har ma da 'yan ƙasashen waje. To amma fa wani hanzari ba gudu ba, aikin wannan matata Ya zama wani aiki da ya tsone idanun wasu mutane a ƙasar nan, har ma wasu manya da suka gaza suke kuma tunanin ba zai iya ba, yanzu suka tashi haikan domin ganin wannan matata ba ta yi tasirin da ake mata fata ba domin samun nasararta. Domin a gurinsu samun nasararta tamkar tonon asiri ne na dundu da naushi game da matsar gyaɗa da suke yi wa talakan Najeriya. To wannan kenan. To daga matatar man Dangote da ke Legas kuma bari mu dawo Kano, mu kuma leƙa yankin titin zuwa Jami'ar Bayero, inda mamallaka filayen jikin Fadala ke kokawa bisa yadda suka ce ma'aikatar filaye ta jihar Kano ta sake zana musu jan fenti da ke nufin dangerous a jikin gine-ginensu. Waɗannan mutane sun ce sun so ganin mai girma gwamna kan wannan lamari domin yi masa bayanin halin da suke ciki, amma suka ce haƙinsu bai cimma ruwa ba. Don haka suka ce ga saƙo maƙoƙo, kuma duk da haka sun garzaya kotu. Ibrahim Ma'azam shi ne ya magana da yawun dukkanin mutanen, ya ce abin bai yi musu daɗi ba.
Lokacin da aka rushe masallacin Idi, kotu suka je, kotun nan ta ba da umarnin cewa sai gwamnatin jihar Kano ta biya su naira biliyan 30. Aka daidaita har gwamnati ta cewa za ta biya biliyan 3. Mu so muke mu ji an gina, ba so muke a ji an rushe ba. Saboda haka muke ƙara kira ga gwamnati ta duba Allah, ta ga wannan kuɗin na al'ummar jihar Kano ne. Kada a zo a yi ta yin irin waɗannan abubuwan, shi ma yanzu a zo a yi wannan a ce shi ma za a ɗauki kuɗi biliyoyi a zo a biya.
To dama dai gwamnatin Kano ta ce tana ci gaba da ƙoƙari ne wajen dawo da Kano cikin hayyacinta. Har ma kuma gwamnatin Kanan ta bayyana ƙwace dukkanin filayen jikin kwalejin Aminu Kano ta Legal tare da mayarwa da kwalejin filayen ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin miƙa takardar shaidar mallakar waɗannan filaye ga kwalejin, kwamishinan filaye na jihar Kano Honorable Abdul Jabbar Garku ya ce abin takaici ne yadda ake kwashe filayen makarantu ana tasarifin su. Don haka yake cewar wannan lamari ba cin fuska bane ko ƙoƙarin sabauta mutane, illa ƙoƙarin dawo da jihar Kano cikin hayyacinta. Barista Hadija Isa Hashim ita ce mataimakiyar shugaban kwalejin Legal, ita ce ma ta karɓi takardar dawowa da kwalejin filayen, ta ce sun ji daɗi da wannan abin alkhairi da aka yi musu.
A yau farin ciki muke yi da ya fi ma misali, saboda wannan ba farin cikin mu bane mun kaɗai, farin ciki ne na gaba ɗaya jama'ar mutan Kano, saboda wannan makaranta ce tamu ta jihar Kano, ta 'ya'yanmu na Kano da jikokinmu da kuma nan gaba insha Allahu. Nan muke ilmantar da su, nan muke ɗora musu basis ɗinsu saboda su tsallaka su tafi jami'a kuma su ci gaba.
Rikita-rikitar filaye a Kano dai sai abin da hali ya yi, domin yanzu haka 'yan sanda sun shiga tsakanin wani mummunan rikici da ya yi yunƙurin ɓarkewa a Bunkure bayan da aka sayarwa da wasu manoma burtali suka yi shuka, su kuma makiyaya da suka biyo burtalin da dabbobinsu suka cinye yabanyar, lamarin da ya sa yanzu haka ake ta kai ruwa rana a shalkwatar 'yan sanda shiya ta ɗaya da ke Sharaɗa. Zama mu ci gaba da bibiyar wannan batu domin har ma an kamo wasu ƙusoshin ƙaramar hukumar waɗanda ake zargin su ne suka karɓi belin fulanin. To Allah ya kyauta. Masauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To madalla. Matashi Aminu Awwal Fage matashi ne mai ƙoƙarin neman na kansa, amma sai azal ta hau kansa, kuɗin mutane suka karye masa. Har ta kai an kai shi kurkuku, haka ya zauna a kurkukun yana ta addu'ar neman agajin mahalicci. Kwatsam sai Allah ya ji roƙonsa, inda ya karkato masa matar nan mai ƙoƙari wajen tallafawa marasa galihu, wato Hajiya Zinata Abdul Madari, inda nan take ta biya masa kuɗin bashin, ta kuma biya masa kuɗin tarar da alƙali ya masa. Zaka wannan matashi ya shaƙi iskar ‘yanci albarkacin wannan baiwar Allah mai tsananin tausayi, Hajiya Zinata Abdul Madari. Don haka ya yi mata addu'a yana fatan Allah ya sa ta gama da duniya lafiya. To amma fa wannan matashi ba shi kaɗai ne ya amfani ayyukan alheri da jin ƙai daga wannan baiwar Allah ba, domin mutane da dama a baya sun sha yin godiya da fatan alkhairi ga wannan baiwar Allah Hajiya Zinata Abdul Madari. Domin kuwa Hajiya Zinata Abdul Madari ta biya naira 100,000 ga 'ya'yan dattijan Mustapha Badamasi a wani ƙoƙari na share masa hawaye. Mutane da dama dai na addu'ar samun irin Hajiya Zinatu a cikin al'ummar mu domin samar da sassauci ga mabukata. Babu mamakin kirarin da mutane ke mata na uwar gida sarautar mata ta gaban goshi kowa ya shigo ke tarar, yayin da wasu ke cewa Zinatu zinariya mai halin 'yan aljanna, uwar gida mai kyauta da bakin katafila.
Can kuwa daga kotun shari'ar musulunci da ke Ƙofar Kudu, wani matashi ne ya fashe da kuka a gaban kotun bayan da ya fara nadama bisa abin da ake zargin su da aikatawa na haɗa baki tare da yayarsa suka kuma lakaɗawa wata matar aure duka. Wakilin Aminu Abdu Baka Noma yana da cikakken bayani.
Bayan kammala binciken 'yan sanda ne aka gurfanar da matasan, wato ya da ƙani, a gaban kotun mai lamba 2 ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Isa Rabi Kadimi Gaya, ɗauke da takardar tuhumar haɗin baki domin aikata laifi da kuma gwada ƙarfi. Ko bayan karantowar dukkanin suka musanta, hakan ya sa kotu ta ba su damar zuwa su yi sulhu sakamakon makotaka, kuma yaran marayu ne. A yau kuma aka sake gabatar da su, kotu kuma ta tambaye su ko an samu daidaito, mai ƙara ta ce sai ma abin da ya gaba. Hakan ya sa kotu ta ce ba ta da hurumi sakamakon waɗanda ake tuhuma ƙananan yara ne, don haka ta umarci a maida su kotu mai hurumi. Jin haka ya sa yaron ya ɓarke da kuka yana tuba a gaban alƙali. Hakan kuma ya sa nan take wani lauya mai suna Barista Usman Ibrahim ya tausaya yaron, ya kuma roƙi kotu cewar zai shiga cikin shari'ar kuma zai yi ƙoƙarinsa wajen daidaita tsakaninsu. Kotu kuma ta ce ita ta riga ta gama nata, domin kotu ne ta juya da shari'ar zuwa kotu mai hurumi sakamakon ƙanƙantar yaran. Tun da fari dai ana zargin su da dukan mai ƙara a kan mangwaron ₦50, kuma dama can ana zargin akwai rashin zaman lafiya tsakaninsu. Bayan fitowa daga kotu, filin Inda Ranka ya zanta da mai ƙara, har ma ta ce shirye take ta yafe musu idan sun ba ta haƙuri.
Ni ba wai daidaituwar ce ba na so a yi ba, ina so a daidaita saboda shi ɗa na kowa ne, kuma ba za ka so ka jefa ɗan wani a cikin wahala ba tunda kai ma kana da 'ya'ya. In sun bani haƙuri zan iya haƙura.
Barista Usman Ibrahim shine lauya mai yunƙurin samun daidaito, ya ce ya shirya tsaf domin ganin an samu zaman lafiya tsakaninsu.
To, abin da ya ja hankali na case ne na gan shi akwai abin tausayi da kuma abin ƙoƙarin shigar da maslaha a kai. Duba da yanayin yara ne ƙanana. Ainihin wannan case ɗin kamata a ce an kai shi kotun yara, wanda idan Allah ya sa maslaha ta dawo an yi maslaha ma ba sai an dawo kotun ba. Wannan shine ƙoƙarin da muke so mu yi.
To Allah ya kiyaye na gaba. Shi kuwa shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ya naɗa Honorable Baffa Babba Ɗan Agundi a matsayin sabon shugaban hukumar lura da nagartar aiki ta ƙasar nan. Dalilin wannan naɗin ne ma Hajiya Rabi Rakat Hotoro, coordinator ta ƙungiyar Patriotic Movement for Asiwaju Shettima 2023, ke godiya da jinjina ga shugaba Tinubu bisa wannan zaɓi da ya yi wa nagartaccen matashi haziki mai jan matasa a jiki, Honorable Baffa Babba Ɗan Agundi. Hajiya Rabi Rakat ta miƙa saƙon taya murna ga Honorable Baffa Babba Ɗan Agundi bisa wannan zaɓi da aka ɗora ƙwarya akan bigiranta. Allah ya taya riko ya sa a gama lafiya, amin. Sanarwa daga Hajiya Rabi Rakat Hotoro, coordinator ta Patriotic Movement for Tinubu Shettima 2023. A nan kuma mashahurin kamfanin nan na SMB Target Groups of Company masu yin ingantaccen ganyen shayi na SMB Target Black Tea da maganin sauro na SMB Target Mosquito da kuma SMB Coffee suna sanar da jama'a cewa za ku iya samun dukkanin kayayyakinsu masu kyau da inganci a manya-manyan kasuwanni da ƙanana a faɗin Najeriya, ko kuma ku neme su ta lambar waya 08036233087. Haza wa salam, sai ku buga waya ko kuma ku neme sa inda suka buƙata. Can kuwa daga kotun majistiri mai lamba 51 ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Hajara Safiyo, wasu mata ne suka tada bori a gaban kotun biyo bayan hukuncin da kotun ta musu. Wakilinmu Yusuf Bala Abdallah yana da cikakken labarin.
Yadda waɗannan mata su biyu kenan suka tayar da bori a kotun majistiri mai lamba 51 ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Hajara Safiyu Hamza, bayan da ta hori 'yan matan da ɗaurin watanni 6 ko kuma biyan zaɓin taron naira 80,000 80,000 kowannensu da kuma ƙarin bulala shida shida, haɗi kuma da sharar ban ɗaki ta sati 3. Tun da fari dai 'yan sanda ne so gurfanar da waɗannan mata bisa zarginsu da yawon banza da tayar da hankalin al'umma da kuma laifin shaye-shayen miyagun ƙwayoyi. Yayin da ake karanta 'yan matan ƙunshin tuhumar da ake yi musu, sun amsa laifukansu har guda 16. A zaman kotun dai an tambaye su dalilan da ya sanya suke yawon banza, inda suka kada baki suka bayyana wa kotun cewar suna fitowa ne daga gidajen iyayensu, idan kuma sun kammala yawonsu sai su koma gida. Mai shari'a Hajara Safiyu ta kuma umarci 'yan matan da su zama mutanen kirki idan sun gama zaman gidan gyaran hali, kuma da jin ambaton cewar ta yi musu wannan hukunci, nan take suka tayar da wannan bori.
Please, please, mommy, help me. Please, please, please.
To Allah Ubangiji ya sa mafarin shiryar kenan.
To Allah ya kiyaye gaba. Haka kuma muna miƙa saƙon ta'aziyya da jaje Ga ɗan uwanmu kuma abokinmu Dr. Yusuf Kofar Mata sakamakon rasuwar 'yan uwansa na jini waɗanda suka rasa rayukansu sakamakon haɗarin gobara. Tuni dai aka yi jana'izar su kamar yadda addinin Musulunci ya tanada. Allah Ubangiji ya gafarta musu, ya sa aljanna ce makomarsu, ya karɓi shahadarsu. Allah kuma ya ba da haƙurin jure wannan babban rashi da aka yi. Aka kuma ga takardar neman taimako ta wani matashi ɗalibi da yake karatu a jami'ar Yusuf Maitama Sule da ke nan Kano, yana aji biyu, amma kuma sai ya gamu da lalurar idanu. Ya je asibiti an ce gilakoma ce ta kawo wa idanun nasa farmaki. Don haka ake neman naira 670,000 domin yin aiki a tsayan masa da wannan gilakoma. Hakan ne yasa ya garzayo yana roƙon bayan Allah a taimake shi a ceci rayuwarsa. Da fatan bayan Allah za ku taimaka. Sai kuma wani ƙanƙanin yaro da ba shi da gun fitsari ana neman naira miliyan 8. Wani attajiri ya yi alkawari zai ba da naira miliyan 3 idan har an samo cikon naira miliyan 5. Don haka mahaifiyarsa ke roƙon bayan Allah a taimake ta a ceci rayuwarta. Da fatan bayan Allah za ku taimaka. Sai kuma takardar neman taimako ta waɗansu ɗalibai marayu wacce yayarsa ta kawo su tana roƙon a taimaka mata a biya musu kuɗin registration na final year da suke nema naira 97,000 kowaccensu. Da fatan bayan Allah za ku taimaka ku ceci rayuwarsu. Haka kuma ɗaliban nan da suke a shekarar kusa da ƙarshe suke kuma karantar aikin likita a jami'ar Bayero da ke nan Kano. Gidauniyar marigayiya Zubaida da Makka Abubakar ta biya rabin kuɗin nasu. Da haka yanzu muna neman cikon rabin daga bayan Allah wanda Allah ya horewa. Da fatan za a taimaki waɗannan matasa su cika burinsu na zama likitoci wanda suke dab da kammala shi. Da fatan bayan Allah za a taimaka. Yanzu kam lokaci yayi da zan sada ku da Zinnira Garba Baban Ladi wacce za ta karanto mana wasiƙar ta takaici.
Muna zaune da mijina cikin rufin asirin Allah, yana kula da ni daidai gwargwado a matsayinsa na mai ƙaramin ƙarfi. Akwai wata maƙwabciyarmu da aurenta ya mutu ta tafi Saudiyya aikatau. Cikin ƙanƙanin lokaci na ga ta tara abin duniya, tana ta turo da kuɗi ana mata siyayya. Ai kuwa na ji ba zan iya zama cikin ƙuncin rayuwa ba. Na tada hankalina na dinga cin zarafi da fitina iri-iri har sai da mijina ya gaji ya sake ni. Na tattara komai nawa na siyar. Aka haɗa ni da wasu bayan Allah wai suna kai mutum Saudiyya. In mutum ya samu aiki a can sai ya biya su kuɗinsu. Amma duk da haka akwai wasu 'yan kuɗaɗe da za ka kashe kafin tafiyar. Sai da na ba su kuɗi wuri na guga wuri har naira 200,000, ashe 'yan damfara ne. Daga ƙarshe dai sun gudu sun bar ni cikin mawuyacin hali. Ni ban samu tafiyar ba kuma na kashe aurena. Gashi ba ni da komai bare in ɗan samu abin da zan juya in yi jari. Abin da zan ci ma neman gagara ta ike yi. Da fatan wannan zai zama darasi ga mata masu kwaɗayi irina.
To an gaishe ki Zinnira. Duka-duka kuma da wannan na shirin ya zo ƙarshe a madadin dukkanin abokan aiki Yusuf Bala Abdallah, Aminu Abdu Baka Noma, Bashir Sharfaɗi da kuma Zinnira Garba Balladi. Abdulrahman Hamisu na Madina da taimakon Abdulrahman Ado Baba su ne suka sarrafa na'ura don sada ni da ku. Samira Sa'ad Zakire ta jagoranci shirin. Nasir Salisu Zango da na gabatar nake muku sallama bisalam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.